Salam alaiki ke mai kyawun gani, adan zuciyar ki zo gwada mini, mai yin so nake zo ki bani lakani, babatin na ja da baya kin sani, idan kin so ni kin ji sannan, ki gane na biyo kiran nan, ki bani lokacin kiɗin nan, na baki nawa kin ji sannan. Idanuwa suna biɗar ganinki, akwai wuya na samuwa da tafi ki. Kar ki bar ni zan mauce domin ki, zara ko taurari ba kamar ki. Dama ki bani ƙauna, in ba ki babu raina, kamar zan rasa kaina cikin rashin sanina. Mafarin zantukana, gaban ki gane na tsugunna, bana ji a bar kirana, domin babu kunnuwana, kwalliyar ki murmushi.
Tare da wani? To shikenan, ba zan hana kaka ba, ba zan hana kaka ba. Ka bari shiga rijiya. Na rufe da haka. Bari shiga rijiya.
Ɗanladi ne mai wanki da guga.
Ɗanladi ne mene?
Ɗanladi ne mai wanki da guga.
To ka zo za ka guga ko? Rashida! Rashida! So nawa? So biyu ko? Rashida! Na rantse da Allah. Bacin mahaifinki mai amana ne. Idan ba ina sake ki. Kafin ma sake ki sai na kakkarya ki. Duk zato na. Waƙar da na ji ana yi. Na ɗauka Salman Khan ne ya zo. Saboda mun ji da shi a mafarki cewa zai zo Najeriya. Zai kuma yi waƙa a Najeriya. Sai na ɗauka abin duk ya ma zo din ne cikin gidana ne. To amma Rashida, ma idan ki da gama sai in fada. To da in sake ki an fada, wannan kika fi so? No, sai na yi da, sai na yi da. Ke, in kalle ido na da kyau. Na fai zaman Lagos. Ko ba kawo shi nan? Ba ki sani ba? To babu irin sana'a da ban yi ba. Na yi doya da kwai a Lagos. Na yi karota. Ke, na yi wanke-wanke, na yi tuwo-tuwo, na riƙe gidan solo, gidan karuwai na gina sosai, na kashi bakwai da kuɗi na. To amma sanadin ke na dawo arewa saboda a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma kai sai na fada. Ko da yake.